Doctor, a kwanakin baya, kamar yadda na gabatar a darasinmu da ya gabata, cewa na haɗu da wani baƙo a mazauni na, kuma duk da shi ɗin ne dai ƙwaya ɗayan nan muka ci gaba tattaunawa, yake tambaya na ce babu abin da ke kawo ma Najeriya matsala kamar misali idan ka zo a cikin shugabanci, a madadin ka fuskanci abin da ke gabanka, sai mutum ya tsaya ya ce shi abin da bai shafe shi ba na baya shi yake so ya bincika, sai ya ɓata lokaci, shi bai yi gaba ba, ya tsaya binciken gwamnatin da ta gabace shi.
Kuma bai iya binciken ba.
To shi ne ya tambaye ni, sai ce mishi to shi ma zan tuntuɓi malamai mu ji wace shawara za a bai wa shugabanni su fahimci ƙalubalen da ke gabansu a madadin su ɓata ma kansu lokaci haka ba su tafi gaba ba.
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shi shugabanci wato nauyi ne a wuyan mutane, kuma shugabanci manzo Allah alaihi salatu wassalam ya misalta shi da kiwo, makiyayi. Ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imamu ra'in fi qaumihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba makiyayi ne, kuma Allah zai tambaye shi ranar tashin kiyama game da abin da aka ba shi kiwo. Saboda haka ka sawwara yanzu da akwai mutum yana kiwon ma mutum wani dabbobi, shikenan sai aka sallame shi aka ce kai zo kai kiwon su. To daga yau ne za ka nemo musu ciyawa, za ka nemo musu wurin ruwan sha, mara lafiya a kai ta asibiti, shi ne abin da ke gabanka. Amma ka zo ka zauna shanu ka kulle su a garke, baka je ka yi kiwon su ba, amma ka zauna ai wancan ɗin nan da aka kiwo aka kora bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, to kai bai yi ba, kai ka yi mana.
ba kiwo, Kai kai. Na'am, na'am.
To shine abin da muke gani shi ko sababin shi. In hukuma ta zo ta ga a gabanta ayyuka ayyuka wanda ba su yi shirin aiki ba, yawanci masu shiga mulki yana son raha ne. Ya zo ya samu raha, ya zo a dinga girmama shi, ya zo don shi ma shuhura, ya ce gashi shi ma shugaba ne. Amma a duƙufa a shiga cikin taɓo a yi aiki ba shi ya zo yi ba. Saboda haka tunda ya zo ya ga aiki gaban shi, jan aiki a gaba, sai ƙoƙarin nuna cewa kai ai mutanen baya ne suka lalata al'amarin, shi yasa ba zan iya aiki ba. Alhali shi aikin na wanda zai zare damtse ne, ya tsaya ya abin nan ya cire ma rigan a yi aiki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi aka haƙa ramin Handaq, na ramin Uhud, ramin Madina.
Masallacin Madina kenan?
Ramin da aka yi kududdufin da aka tare Quraysh. Gazwat Handaq. Da shi aka shiga da gatari da fasa dutse da komai da shi. Aiki ne. Shugabanci aiki ne. Shugabanci abu ne wanda za a tambayi mutum. Kaman kiwo ne. Bai yiwuwa ka tura shanu daji, kai kana can inuwa zaune, sai ka karkaɗa su, kar ku shiga gonan wannan, kar ku yi wannan, aiki ne. To yawancin sun zo ba da niyyar aiki ba, saboda haka bai da wani abu da zai iya wato nuna ma mutane gazawar shi, sai dai ya nuna cewa na baya ba su yi ba.
Ba su yi ba na.
Kullum kaza. Haka muka yi ta fama a yi. Ai ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, shi yasa har yau har abin da ake ciki kenan. Saboda haka muna kiran shugabanni su mance da jiya, su kama yau. Shi yasa kaga in mutum ya musulunta, al-islam yajibu ma qablahu. Daga musulunta mutum ba zai ce a'a gashi can yayi barna ba, yayi kaza, yayi kaza, a'a daga yau ne za a fara maka hisabi. To haka in an ba mutum mulki, daga ran da aka bashi, aka rantsar da shi, aka bashi mulki, daga nan ne za a fara mai hisabi. Saboda ka tsaya ya ga abin da al'umma take buƙata, ya tsaya ya yi aikin shi ba tare da waiwayen baya ba.
Ba tare da waiwayen baya ba. To alhamdulillahi, Allah ya saka ma doctor da alheri. Na tabbatar da wannan jawabai za su amfana da masu kallo da sauraro. Amin ya Allah, amin ya Allah.